Ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi aiki don ci gaban musulunci da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari, Allah ya kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya taimaki malam, ya ɗora masa ayyukansa a mizanin lada tare da namu baki ɗaya. Allah ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimakawa ɓangaren majalisar malamai da gudanarwa da agaji da sauran masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukkan nau'i na taimako. Allah ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Yau muna 27 ga watan Zulqa'ada 1442 daidai bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 7 ga watan 7 2021 kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To muna cikin babin gado a wannan littafi na Almuwatta. Sannan inda muke kai shine mirasu wilayatul asaba, gadon jibinta wato da ta shafi asibai, wanda mun karanta abubuwa da yawa a ciki. Za mu tashi ina? Na'am. Qala malikun kullu shay'in su'ilta anhu min mirasil asaba, duk abin da aka tambaye ka na gadon asibai, fa innahu ala nahwi hadha insibil mutawaffa wa man yunazi'u fi wilayatihi. Duk abin da aka tambaye ka a nan gadon wanda yake na asibti, to ka danganta shi da mamaci da kuma mai jayayya. Kamar yadda na buga mana misalai, na san mun yi wannan wurin har na yi zane akan allo. To idan aka samu masu cewa ɗan uwana ne na kaza ya cancanta in gaje shi, wani ma ya ce ɗan uwana ne na kaza ni ya kamata ba kai ba, wancan ma ya faɗa haka, wancan ma ya faɗa haka. To ma'auni shine to ka danganta shi ga mamacin, shi wanda ya zo yake jayayyar, ka ga meye matsayinsa. Ba za ka danganta shi da abokin jayayya ɗan uwansa ba. Yawwa. Fa in wajadta ahadan minhum yalqal mutawaffa, idan ka samu wannan mutumin ɗaya daga cikinsu ya haɗu da mamaci ila abin, dangantakarsa ta uba ce, la yalqahu ahadun minhum ila abin dunahu, ba wanda ya danganci da uba kamar sa, shi yana gaba shi ne yana baya. To in ka samu wannan, idan ka samu wannan ya ce ni ɗa ne, wannan ya ce ni ma ɗa ne, sai a yi bincike. Idan aka gano cewa ɗayan ɗa ne, ɗayan kuwa ɗan ɗa ne, ya ka gani ɗan ɗa zai yi gado akwai ɗa? To sai ka danganta shi da wannan. Ij'al mirathahu lilladhi yalqahu ila al-abi al-adna, sai ka danganta shi gadon kenan ga wanda yake abul adana, uba mahaifi. Idan bisa kaddarawa sai aka tarar wannan kakansa ne, wannan kuma babansa ne, waye abul adana?
Idan misali an yi jayayya, wancan na kwatanta ɗa da ɗan ɗa, to wannan kuma uba da kaka. Ga kaka ya ce na cancanta in gaje shi, uba ya ce na cancanta in gaje shi, sai a duba sai a ga ai wannan ɗin shi ne uban mahaifi, uban mamaci, uban mamaci, ɗayan kuma kakan mamacin ne. To waye Abul adana? Uban mamaci. To shi ya cancanta ya gado ba kaka ba. Allah sa mun gane karatu. Duna alladhi yalqahu ila fawqa zalika, koma bayan wanda ya dangantu da shi sama da wannan. Misali, ai kaka sama da uba, to kaka ba zai gado ba sai dai uba. Fa in wajadtahum kullahum, idan ka same su dukansu kuma fa yalqunahu ila abin wahidin, dukansu uba ya hada su. Kuna ji? Yajma'uhuma jami'an, uba ya hada su gaba ɗaya. Fanzur aq'adahum fi nasabi, to ka dubi wanda ya fi cancanta a dangantaka. Misali, uba ya hada su, wannan ɗa ne da aka haifa, wannan kuma ɗan ɗa, ai duk ta uba suka zo, duk ta uba suka zo, ko ba haka ba? Fa in kana ibnu abin faqat, idan ɗan uba ne kawai, ɗan uwa ne na uba ɗaya, faj'al al-miratha lahu duna al-aqraf, to sai ka sanya a gado gare shi koma bayan mafi nisa, wanda yake nesa da shi. Aqraf ab'ad. Allah sa mun gane. Wa in kana ibnu abin wa ummin, idan kuwa dan uba ne da uwa, shaqiqi, Ibnu abin wa ummin shaqiqi kenan. Wa in wajadtahum mustawina, idan ka same su sun yi daidai, dukansu uba da uwa, uba da uwa, uba da uwa, yantasibuna min adadil aba'i ila, ko min adadil aba'i ila adadin wahidin, dukansu ba wanda yake nesa da ɗan uwansa, wanda za a kidaya har a kai ga mamaci da na wancan da na wancan daidai. Wane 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 mamaci, wane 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 mamaci, wane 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 mamaci, duk sun yi daidai. Kun gane? Hatta yantaqau ko hatta yalqau nasabal mutawaffa jami'an, dukkan su ka danganta su ga mamacin. Wa kana kulluhum jami'an bani abi, shine ko shine? Ina tambaya suna shiru. Wa kanu kulluhum jami'an bani abin, dukkan su ƴaƴa ne na uba ɗaya, aw bani abin wa ummin, ko kuma dukkan su na uwa ɗaya uba ɗaya. Faj'al al-miratha bainahum sawa'an, in dai dukansu na uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko dukansu na uba ɗaya ne suka yi yawa, to sai ka sanya gadon a gare su tare. Wannan ya shafi ubuwa, ya shafi bunuwa, ya shafi ukhuwa, ya shafi umuma, duk ɗaya. Ubuwa ɓangaren ubanni, uba, kaka, kakan kaka, bunuwa ɗa, ɗan ɗa, ɗan ɗan ɗa, ukhuwa ƙane uwa ɗaya uba ɗaya, ƙane uba ɗaya kawai, ko ƙane uwa ɗaya, ko kuma ɗan ƙani uwa ɗaya uba ɗaya, ko ɗan ƙani uba ɗaya. Amma ɗan ƙani uwa ɗaya baya gado, sai dai ƙani uwa ɗayan in ta ɗauro. Wa in kana walidu ba'dihim akha walidil mutawaffa lil abi wal ummi, idan mahaifin sashen su akha walidil mutawaffa, Ɗan uwan mamaci ne lil abi wal ummi, ɗan uwan mamaci na uwa ɗaya uba ɗaya. Wa kana man siwahum, wa kana man siwahu minhum, wa kana man siwahu minhum, wanda ya kasance ba wato ba daga cikinsu yake ba. Wa inna ma huwa ko akhu abil mutawaffa, akhu abil mutawaffa, shi ɗan uwan baban mamaci ne li abihi, amma na uwa ɗaya, da baban mamaci da shi uba ɗaya faqat kawai. Ga wanda suke da baban mamaci da shi uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda ga da shi da baban mamaci uba ɗaya faqat kawai. Fa innal miratha li bani akhi al mutawaffa li abihi wa ummihi. To gado zai tafi ne zuwa ga ɗan uwan mamaci wanda yake wato ƴaƴan ɗan uwan mamaci wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Duna banil akhi, banda ƴaƴan ɗan uwa lil abi wanda suke uba ɗaya kawai. Tunda ga na uwa ɗaya uba ɗaya, ba a maganan na uba ɗaya. Mun wannan karatun zai bi ka ko ina ka je. Matukar ga akhun shaqiqun, to akhun li abin baya gado. Matukar ga ɗan akhun shaqiqun, to ɗan akhun li abin baya gado. Haka za a tafi komai nisa. Wa dhalika anna Allah tabaraka wa ta'ala qala, dalilin wannan karatu Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah inna Allaha bikulli shay'in alim. Yace wa ulul arhami, ma'abuta dangantaka, ba'dhum aula bi ba'dhin, sashen su ya fi cancanta fiye da sashe. Ba kowane ɗan uwa ne zai yi gado ba, bi da bi. Yanzu wanka uwa ɗaya uba ɗaya, da wanka da kuke ko ƙaninka da kuke uba ɗaya kawai, a dukansu ‘yan uwanka ne. Amma in suka haɗu, wa na uba ɗaya ba zai yi gado ba, sai uwa ɗaya uba ɗaya tunda yana nan. Amma in ba wa na uwa ɗaya uba ɗaya, sai wa na uba ɗaya shine makofin wa na uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka ba'dhum aula bi ba'd, dukansu zawul arhami ne, dukansu ƴan uwa ne na jini, ko ba na jini ba ne, amma wani ya kara wani. Allah sa muna gane wannan. Yace a littafin Allah dai ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah inna Allah bi kulli shay'in alim. Lalle Allah masani ne da dukkan komai. Anan ya kawo wannan aya duk da cewa kamar da ya bayani anan, ita wannan aya ta zo ne a siyakin gado bayan hijira. Ina fata an gane, ta zo ne a siyakin gado bayan hijira da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya zamanto hijira kawai da kai da imani da kake da shi ya sa ka cancanci ka gaji mai masaukinka a Makka, a Madina. Farko kenan. Sai ya ce, amma sai ya kawo ta a nan don a can ɗin dalilin saukarta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'akhati bainal muhajirin wal ansar, ya haɗa yan uwantaka. Su mutanen Makka yan uwansu na Makka, saboda haka ba wanda za su gada a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa suka zama yan uwa har ta kai ga Za su gaji juna, kuma suka fara gadon. To sai Allah ya saukar da wannan aya, wa ulul arhami, ‘yan uwantaka ta jini, ba'aduhum aula bi ba'adin, sashensu ya fi cancanta da sashe. Wannan aya a nan ta tsaya, sai ta ce wallahu bi kulli shay'in alim. Ina fata an gane. Amma ayar suratul ahzabi, ayar suratul ahzabi, wa ba'dhum wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirina, fiye da sun fi yan uwa na jini su suka fi cancanta su gado min almu'minina wal muhajirina, fiye da imani da yin hijira kawai. Wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'd fi kitabi min almu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. To kaga duk da cewa ga manufar, to amma sai ya yi hujja da ita a nan cewa su kansu magada ba iri ɗaya ba ne. Allah sa an riski maganar. A nan sai ya kawo ta yana kafa hujjar cewa su kansu magadan ba iri ɗaya ba ne. Idan ka tara magada, kana da uba, kana da uwa, kana da uban uba, kana da 'ya'ya, kana da 'ya'yan 'ya'ya, a dukkan sunansu magadanka. Amma za a zo a tantance yanzu. Yanzu kana da 'ya'ya, jikoki ba za su yi gado ba. Yanzu kana da uba mahaifi, kaka ba zai gado ba. Ashe sashensu ya fi sashe cancanta. Ya yi kyau ko? To alhamdulillah. Amin. To a nan sai ya ce Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan aya da shi mai littafi Imam Malik ya yi hujja da ita a wannan wuri. Qala Malikun wal jaddatu. Qala Malikun wal jaddu abul abi, kaka uban uba, aula min banil akhi lil abi wal ummi. Kaka ya fi cancantar yin gado fiye da ‘ya'yan ɗan uwa na uwa ɗaya uba ɗaya. ‘Ya'yan ɗan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, kaka ya fi su cancanta. Ina fata an gane. Na'am. Wa aula min al'ammi, kuma kaka ya fi baffa, uwa ɗaya uba ɗaya suke da babanka ko uba ɗaya da babanka, kakanka ya fi cancantar gado. Wannan ammu ɗin akhil abi lil abi wal ummi, ɗan uwan uba na uwa ɗaya uba ɗaya. To da baffa na uwa ɗaya uba ɗaya da babanka, kaka ya fi shi cancanta. A nan sai ka ce da kuma baffa na uba ɗaya kawai? Ko mu gane ba? In dai wanda ya fi shi ƙarfi ma an ka da shi, to shi kuma min babi aula. Balle shi, balle ma shi, balle ma shi. Jayyid. Bil mirasi, sun fi cancanta da yin gado. Wa ibn al-akhi lil abi, dan dan uwa na uwa uba ɗaya wal ummi da uwa ɗaya aula min al jaddi. Dan dan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ya fi cancantar gado fiye da kaka. Bi wilayatil mawali ko bi wala'il mawali, saboda jibinta ta jibintaka. Ma'anar wannan, shi ɗan uwa ya fi ɗan uwa da ɗan ɗan uwa lil abi wal ummi, to ya fi kaka cancantar gado, don shi ne majibinci fiye da kaka. In aka ce mawali daga maula ne, maula bawan da aka yanta za ka ce masa maula.
Wanda ya ‘yanta bawan za ka ce masa maula. Ina fata an gane. Za ce al-mu'tiqu, mu'tiqu mai ‘yanta bawa, maula. Al-mu'taqu, bawan da aka ‘yanta shi ma maula ne. Ina fata an gane. To wannan babi shi ma ya ƙare, ba mu samu inda muka miƙe ba. Sai babin gaba, mallami rasala, wanda ba shi da gado. Kaga a nan kamar a karatun da muka yi can da muke yi ranar Asabar, kamar ya ce maka ne hajabul isqat. Ina fata an gane. Amma a cikin nan ya kawo maka wanda samsam ba sa cikin jerin magada maza 15, ba sa cikin jerin magada mata guda 10. Kun san magada maza guda 15 bitafsil, magada mata guda 10 bitafsil. To idan ba waɗannan ba, to ya cire maka su. Amma akwai lokacin da za a zo a ce da waɗanda ba sa gado kaman amma gogo, kaman ‘yar ƙaninka, ‘yar ƙaninka. Ina ji jama'a, kamar ɗan ‘yarka mace. Su ana ce mu zawil arhami, amma ba sa cikin maza 15 da mata 10 da suke gado nan, ba sa cikin waɗannan. To amma idan an rasa waɗannan masu gado, shin ɗan ‘yarka da goggonka ƙanuwar uba ko yar uba, da kuma ƙanuwar uwa da yar uwa, da kuma ‘yar ƙaninka ko ‘yar wanka, shin idan an rasa waɗancan su waɗannan za su yi gado, ko kuwa in an rasa su a ɗauki dukiyar a kai baitul mali? Shi ne ake tambaya. Da su waɗannan ɗan ‘yarka da gwaggonka da ƙanuwar uwa ko yarsa da ɗan ko ‘yar ƙaninka, ‘yar ƙaninka ba yana gado ban ta ɗauro? Amma ba a sa ‘yarsa ba a ciki, sai aka sa ɗansa. Ɗan ƙani yana gado in ba ƙanin, amma ‘yar ƙani tana ciki? Ba ta ciki. To shin da su da baitul mali wa ya fi kusa da mamaci? Shi ne abin da za mu fahimta a nan. Bari mu karanta ku ji. Qala malikun al'amru al-mujtama'u alayhi indana alladhi la ikhtilafa fihi walladhi adraktu alayhi ahla al-ilmi bi baladina. Abinda aka yi ijma'i a kansa a garinmu nan Madina kuma babu saɓani, na samu malamai a kansa suke, annabin al'akhi, cewa ɗan ɗan uwa lil ummi, ɗan ɗan uwa lil ummi, wal jaddi, da kaka, kakan nan abal ummi, wal ammi akhal abi lil ummi, ɗan uwan uba na uwa ɗaya kawai da uban, wal khal. Kun gane jama'a? Da kuma wane me ake cewa kawu, kawu, wal jaddatu ummi abil ummi, da kaka uwar baban uwa. Wabnatal akhi lil abi wal ummi, ibnatul akhi, yar dan uwa wanda uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi, to ƴarsa mace ba namiji ba. Wal amma Da kuma goggo, wal khala da me yafendo, la yarithuna bi arhamihim shay'a, ba sa gado da dangantakarsu da komai, ba sa gadon komai. Qala malikun wa annahu la tarithu imra'atun, mace ba ta gado, hiya ab'adu nasaban min almutawaffa mimman summiya fi hadha alkitabi bi rahimiha shay'a. Anan mace mafi nisa daga mamaci, mimman summiya fi hadha alkitab, waɗanda aka ambata a wannan littafi, sai ya ce la tarifu shay'an bi rahimiha, da dangantakarta ba ta gadon komai. Wa annahu la yarithu ahadun minan nisa'i shay'a, ba wacce za ta yi gado a cikin mata illa haithu summina, sai dai a inda aka ambace su. A ina aka ambace su? A ƙur'ani da hadisi. Wa inna ma zakara Allah Tabaraka wa ta'ala fi kitabihi, Allah Maɗaukaki ya ambata a littafinsa. Me ya ambata? Mirathal ummi. A uwa tana gado, ƙur'ani ya faɗa. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhum sudusun ma taraka in kana lahu walad. Min waladiha, uwa na gadon ɗanta. Wa mirathal banati, ƙur'ani ya faɗi gadon ‘ya'ya mata, min abihin, za su gaji babansu. Fa in kanat wahidatan falhan nisfu. Idan mutum ya mutu ya bar ɗiya ɗaya, za ta gaji rabi. Nan ma ya faɗi ‘ya ta gaji babanta. Wa mirasar zaujati min zaujiha, ƙur'ani ya faɗi cewa mace za ta gaji mijinta, ko ba haka ba? Walahunna nisfu, me yake cewa? Walahunna rubu mimma taraktum in kana lakum walad. Suna da ɗaya bisa huɗu. A ba shi ba ne fa. Walahunna thumunu mimma taraktum in kana lakum walad. Suna da ɗaya bisa takwas, ko mata suna da ɗaya bisa nawa? Takwas in akwai ɗa ga mamacin, ko ba haka ba? An faɗi dai gadon mata da na sumuni da na rubu'i, cewa mata za su gaji mijinsu. Wa mirathal akhawati lil abi wal ummi, an faɗi inda ƴan uwa za su yi gado. Mun ambaci ƴan uwa mata na uwa ɗaya uba ɗaya, in ɗaya ce kaman ƴa take, rabin dukiya. Idan kuma sun fi ɗaya, daga biyu zuwa sama, za su gaji sulusani. Kun gane? Mun tuna ko? Wami na'am na'am, eh, a gyara mana mana to kawai yadda a ni da kawai babu walahunna thumunu mimma taraktum in kana lakum waladun. Haka yake gun haka yake inda na karanta, haka yake. To shike na ishe mu. Walahunna thumunu mimma taraktum in kana lakum waladun. Suna da ɗaya bisa takwas na abin da kuka bari in kuna da ‘ya'ya. Muna so mu samu hujjar ina ayar da ta ce mace ta gaji miji. Mun samu? Na'am. Mirasal dufa zakara ne, shi yake tafiya da maf'ulin bihin nan. Zakara Allah da ya faɗa maka a can.
Allah zakara Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihi mirasa, mirasa, mirasa. Wa mirasal akhawati lil abi. Allah ya ambaci gadon ‘yan uwa mata na uba ɗaya kawai. Wa mirasal akhawati, ya ambaci gadon ‘yan uwa lil ummi, ‘yan uwa mata na uwa ɗaya kawai. Wa warithatul jaddatu billadhi jaa anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da yake Qur'ani bai ambaci gadon kaka ba, sai aka ce ita za ta yi gado ne billadhi jaa anin nabi sallallahu alaihi wasallam, da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujjar gadon kaka abin da ya zo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiha, a cikin al'amarin gadon kaka. Kun gane? Wal mar'atu tarithu man a'taqat hiya nafsaha ko nafsuha. Ita kuma mace tana gadon wanda ta ‘yanta shi da kanta, ba wanda mijinta ya ‘yanta ba, ba wanda ɗanta ya ‘yanta ba, wanda ta ‘yanta da kanta. A nan ne ake samun mace asiba, asiba bin nafsi. Duk mata babu asiba bin nafsi, sai dai asiba bil ghairi, asiba ma'al ghairi. Amma ana samun asiba bi nafsiha ga matar da ta ‘yanta bawa, ita asiba bi nafsiha ce. Shi yasa a Shekhu Rahabi ya ce, wa laysa fin nisa'i qurran asaba illa allati mannat bi'itqir raqaba. A cikin mata babu asiba bi nafsiha ko ɗaya, illa allati mannat bi'itqir raqaba, sai dai wacce ta yi baiwa, ma'ana ta yi kyauta da ‘yanta bawa, to ita asiba bi nafsiha ce. Saboda haka mace za ta gaji wanda ta ‘yanta. Li'anna Allah tabaraka wa ta'ala qala fi kitabihi, don Allah Maɗaukaki a cikin Ƙur'ani ya ce, fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ku duba nan ma inda ya gutsuro maganar. Abin da yake nufi a nan, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Ya ɗauki kalmar maula ɗin, mawali, ita ce hujja a nan. Idan za ku kira ‘ya'ya, ku kira su da sunan ubansu, wane ɗan wane. Huwa aqsadu inda Allah, shi yafi zama adalci a gun Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san ubanninsu ba, ku duba abin da Allah yake faɗa, in ba ku san ubanninsu ba, fa ikhwanukum fid dini, to ‘yan uwanku ne a addini. Ba za ka nemo uban wani kamar na wani ba. Wa mawalikum, da kuma majibinta ne. Kaga a nan ana magana fa da yaron da baka san babansa ba ne. Ko fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum fihi fid dini aidan. To a nan ina ga ɗabi'ar Bature, ɗabi'ar Bature wacce ta Mrs. Wane, wai mijin sunansa za a faɗa, ko ba ka ba ne? Mrs. mijinta, ina ubanta? To idan mijin ya rasu sai ta auri wani, yanzu kuma Mrs. waye, na farkon ko na biyu? Eh? Ana canjawa ko dai na farkon ne? Ana canjawa? To ka taɓa gani an canja uba?
Ko ya mutu, ko ya yi waye, kai ɗansa ne, har ka mutu kai ɗansa ne.
Saboda haka ba kyau. Wasu musulmi ne amma sun ɗauki wannan sun rataya. Da ka sa ta a makaranta aka ce Fatima bintu Muhammad misali. To wannan Fatiman sunanka ne a jikin sunanta. Da aka zo aka yi aure, ta aure sai aka kankare sunan uban. Eh, ba sunan uban a jikin sunanta ai. To ana ta kiranta da sunan mijinta, sai ta mutu, ko mu ce mijin ya mutu, za ta yi aure ko ba za ta yi ba? To sai a cire sunan kuma a je a sake yin rantsuwa ko? Idan misali ma'aikata ce, ma'aikaciya ce, sunan nan gyara sunan a ce yanzu ubantan nan ba shi ne ubanta ba, yanzu ta canja uba. Ta rantse ta ce daga sunanta sai na mijinta. To musulmai su daina wannan, ba musulunci ba ne. Saboda haka in aka zo faɗan Aisha radiyallahu anha sai a ce zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce bintun nabi, zauju. Mun gane jama'a? To kuma kamar yadda muke faɗa, ba yadda za a yi a ce ai wannan ubansa ya rasu, wane ne ya goyar da shi ko ya rene shi, saboda haka yanzu dole a kira da sunan wanda ya rene shi. Uban ya mutu ma ai sunan yana nan, ko suna tafiya da sunansa ne? Sunansa na nan. To alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am, bismillah. Dawa. Eh. Ah, da mijin ba da mijin suke hadawa ba? Eh? Eh. Waye ba san sunan babansa ba? A ina yake? Babu. Ba san sunan babansa ba? Ah, misali ka haɗu da mutum. Ka haɗu da mutum a wani wuri? Baka san sunansa ba, an ce ya akhi. Ya akhi fulan ko ya akhi kawai, tunda baka san fulan din ba. Ka gane fa ikhwanukum fi dini ya akhi fillah. Haka ake nufi. Akwai wani? Na'am. To. Na'am. Eh. Eh. Ka rude. Sake faɗan wurin. A'a, aula min a min bani, ba min al'akhi ba. Da ya fi ƴaƴan ɗan uwa, na uwa ɗaya uba ɗaya, kaka. Ɗan uwa ne yake fin kaka ba ɗansa ba. Ka gane ko ba gane ba? Ɗan uwa ya fi kaka, amma ɗan ɗan uwa fa. Eh. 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 Ah, ya kaka ya fi shi. Eh. Wabin al'akhi ɗan ɗan uwa shi ma.
Asalin karatu Sheikh dama a wajen ne.
Eh.
Ibn al-akhi abin wa ummin aula min al-jaddi bi mawalil mawali din.
Eh. Eh. Eh.
To shine matsalan.
Wajen
Dan uwa
ibn al-akhi li abin wal ummi aula min al jaddi bi wala'il mawali. Eh, shine ai.
Gwada.
Ibn al-akhi ɗan ɗan uwa li abin wal ummi na uwa ɗaya uba ɗaya aula min al jaddi bi wala'il mawali.
Bil'akasin wancan kuma. Eh, gaskiyanka za ka ruɗe. Na'am.
Shi yasa lokacin da muka zo ɗaukan ɗalibai a haya Islam, sai Sheikh Ismail Idris ya ce, Allah ji kansa, ya ce tunda akwai masu mata, akwai mata masu maza, karka ce za ka sa sunan miji a jikin sunan mata, ka sa sunan babanta. In ya so ka sa mijin ya zama na biyu, amma daga sunanta sai sunan babanta, don babanta shine hakika har ƙarshen rayuwarta da tasa ba canji. Amma miji akwai canji, akwai mutuwa, amma mutuwa ba ta canja sunan uba. Eh, shi din ne yake yi muka abin da muke kenan a makaranta. Mace tana da miji sai a faɗi sunanta, sunan miji, sunan babanta, sannan sunan miji. Akwai wani tambaya ce? To faɗi mana in za ko
Ba tambaya sun bai ce nasiha ne na nema ga ja
Eh?
Yake nema a ja hankalin jama'a ne.
Akan me? Faɗi to.
Wa'inda suke da ƴaƴa mata in za su aurar ba sa faɗin aibin da ƴaƴan nasu mata suke da shi, kamar ainihin matsala na makare ko jinni.
A wannan darasin na gado?
An rubuto ne.
Dama mun ce komai a rubuto? To, saura kaɗan mu iso babin aure. Sha Allah ta'ala muna da rai da lafiya, amma lallai kamar yadda wannan bayani ya nuna, idan za a yi aure ɓangaren miji ɓangaren mata, ya zuzu zikirul masawi, a ambaci ambaton ɓangaren muni, mahasinu masawi'u, a ambaci ɓangaren kirki, ta yi karatu, ta dace ƙur'ani, ta yi jami'a ko ta yi sakandare ko ta san kaza, ta san kaza, mahasinu. Idan akwai ɓangaren muni kuma a ce amma fa kaza ma ce, misali, ko a ce amma fa tana da ɗan makare suna ɗan tashi lokaci bayan lokaci, misali. Wannan wajibi ne. Idan ba a ambata ba aka yi aure, sai miji ya gano, kuma da ya gano bai sadu da ita ba, don akwai ya gano ya sadu da ita hukuncinsa daban, ya gano bai sadu da ita ba hukuncinsa daban. Ya gano bai sadu da ita ba, sai ya je ya ce an rufe masa laifi, saboda haka yana da khiyari. Khiyari shine a bani kuɗi na ku ɗauki ‘yarku. Kenan ya gano amma ya ƙi saduwa da ita saboda ya gano matsalar. Yana da damar ya ce a bashi kuɗinsa su ɗauki ‘yarsu na sadaki da duk abin da ya kashe a wurin, duk abin da ya kashe na aure shine khiyari. Kun gane wannan? Idan kuwa ya gane duk da haka ya sadu da ita, to sai dai ya sake ta. Idan kuwa mutum ya saki mata bayan aure ya sadu da ita, ta ci sadaki. Kuna ji jama'a? Wannan hukuncinsu ɗaya da sayan kaya a kasuwa. Mai kaya ya ɓoye mummuna, ya bayyana maka mai kyau, ka zo ka saya baka sani ba. Idan ka je ka gane, to ka dawo da shi, ka ce baka nuna min kaza ba, gashi kuma na gani.
To yana da dama ya ce a bashi kuɗinsa a karɓi kaya. Idan ya ga dama, ko mijin waccan matar in ya ga dama ya zauna da ita haka, nasa ne. Kamar mai sayan kayan in ya ga dama ya riƙe kayan da aibin kayan. Ka zo sayan jaki, ya kai maka siffan jakin da irin kayan da yake iya ɗauka. Daga zuwa ka gwada ka gaba haka ba ne, za ka dawo da shi. Amma da ka gwada sai ka ci gaba da aiki da shi, dama akwai kwanakin da ake bayarwa muhula. Idan ka ci gaba da aiki da shi bayan ka gano illar, to sai a ce ai aikin da ka yi da shi ya ƙara raunana shi, saboda haka za a baka kuɗinka, amma za ka biya aikin da ya yi maka har ka ƙara raunana shi da wannan aikin naka. Da sauran bayanai da irin wannan, kaga wannan zai shiga cikin sayan mota, sayan mashin, sayan abubuwa. Kowane abu akwai muhula ta gida. Ka sayi gida, ashe ba a yi foundation da kyau ba, ba faɗa maka ba, kai kuma kaga gida tsaye, adatan kowane gida ana yi masa foundation mai kyau. Kawai sai ka gano daga baya, kuma an ɓoye maka aibi ne, za ka iya cewa biya ka kuɗinka. Da sauran abubuwa da irin wannan, jahilci yawanci shi yake cutar mu. Da mai sayarwa da mai sayan duk ba wanda ya san hukuncin, sai a yi ta rikici. Mai raba gardamar ma in ba sa'a aka yi ba, ɗan uwansu ne. Allah taimake mu.